Da ɗumi-ɗuminsa daga Jarida Rediyo. Tare da ni Aliyu Samba. Wane ne Nnamdi Kanu? Kuma me yasa hukumar tsaro ke nemansa? Sunansa na yanka Nwanne Nnamdi Ngozichukwu Okwu Kanu. An haife shi 25 ga watan Satumba shekara ta 1967, kuma yana ɗauke da lambar fasfo kamar haka: A05136827. An yi fasfo ɗinsa a ranar 17 ga watan Oktoba shekara ta 2013 a Festac da ke birnin Ikko. Jami'an tsaro sun kama Kanu a ranar 14 ga watan Oktoba shekara ta 2015 sakamakon laifuka guda 11 wanda suka haɗar da ta'addanci, tawaye, jagorancin haramtacciyar ƙungiya, wallafa rubuce-rubucen ɓatanci da kuma mallakar makamai ba ta hanyar shari'a ba, shiga da kaya ba tare da bin ƙa'ida ba da kuma wasu laifukan. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta janye beli da aka bayar na Kanu saboda rashin lafiya da aka ce yana fama da ita. Janyewar ta biyo bayan ƙin bayyanarsa a kotu don ci gaba da sauraron shari'ar. A bayan sauka daga ƙa'idar beli da kotu ta shimfiɗa masa, ana kuma tuhumarsa da tada zaune tsaye ta kan kafafen sada zumunta da kuma kafafen yaɗa labarai na talabijin da rediyo. Kuma yana furta kalaman da suke gabatanci ne ga ƙasar Najeriya. An kuma zarge shi da cewa ya kitsa tarzoma da tada zaune tsaye a kudu maso gabashin Najeriya, wanda ya sanadiyar mutane da dama da dukiyoyi masu yawa, ciki har da sojoji, 'yan sanda da kuma kai wasu hare-hare zuwa ga hukumomin gwamnati da na tsaro. A yau hukumomin tsaro na farin kaya sun yi nasarar cafke shi a London, inda suka tasa ƙeyarsa zuwa Najeriya.
Ku ci gaba da sauraron
Jarida Rediyo.
Jarida Rediyo.
Kafa mafi inganci.